إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 'Yan uwa musulmi, ina mana barka da wannan yammaci mai albarka. Barkamu da sake saduwa a wannan aji mai albarka domin ci gaba da karatunmu na ilimin rabon gado. Yau muna 15 ga watan Ramadan, shekara ta 1447, hijira ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda ta yi daidai da 4 ga wata na uku, shekara ta 2026 miladiya. Domin ci gaba da karatun namu, wannan shine darasinmu na biyu a wannan sabon babi mai suna babu miratil jaddi wal ikhwa. Mun karanci manzuma ta 101, sai mai bi mata, sai kuma mai bi mata, a inda muka karanto wa'annan manzumai da cewa: wa nabtadi al'ana bima aradna fil jaddi wal ikhwati idh wa'adna, fa alqi nahwa ma aqulu as-sam'a, wajma hawashi al-kalimati jam'a, wa'lam bi anna al-jadd dhu ahwal, wa'lam bi anna al-jadd dhu al-ahwal, umbika anhunna ala tawali. Ko da muka kai a wannan manzuma ta uku, wa'lam bi anna al-jadda zu ahwal, mun yi bayanin cewa za mu yi bayanin wato ahwal ɗinsa, kamar yadda malam ke cewa umbika anhunna ala tawali, sai ya somi da hala ta farko. To cewa wa'lam bi anna al-jadda zu ahwalin, ga ahwal ɗinsa kamar haka. Hala ta farko, sai hala ta biyu. A nan sai mu ce ga hala ta biyu. Hala ta farko aka ce da mu Allah ya kuna ma'ahu sahib fard, Allah ya kuna ma'ahu sahib fard. Hala ta biyu, an ya kuna ma'ahu sahib fard, wato Abin da ake nufi da wa'innan halat, hala ta farko, shi ɗan wato abin nan kaka a duk lokacin da ya kasance tare da ‘yan uwa ko shaƙiƙai ko li'abbi, aka ce ألا يكون معه صاحب فرض, ko ka ce ألا يكون معهم صاحب فرض. Wannan ya fi fitowa fili. ألا يكون معهم صاحب فرض. Nan ma mu ce ألا يكون معهم, saboda ba shi kaɗai ba ne. ألا يكون معهم صاحب فرض. Ma'anar ألا يكون معهم صاحب فرض, kada wani magadi mai cin gado ta hanyar farali ya kasance tare da su. Kamar misali, idan na ce misalin ألا يكون معهم صاحب فرض, sai in ce mutum ya rasu ya bar zauj, mace ta rasu ta bar mijin aurenta, sai na ce sai ta bar shaƙiƙinta, akh shaqiq, sai ta bar jadd. Kaga wannan an samu sahibu fard, shine wa? Shine zauji ɗin nan. Shine aka ce ألا يكون معهم صاحب فرض, kada ya kasance tare da su sahibu fard. Ina fata an gane. Kenan misalin ya kasance babu sahibu fard tare da su. Yanzu sai mu ce kamar misali haka, wannan misali wato saboda shi mijin aure za a bashi faralinsa ne, sa'an nan a dubi ya za a yi kaso tsakanin wato ‘yan uwa shaƙiƙai ko li'abbi tare da shi kaka, uban uba. To nan ita wannan hala tana kore kasantuwan wani magadi ta hanyar farali tare da su. To tunda an samu kenan wannan ba wannan hala ake buƙata ba. Kenan ya kasance kamar haka, wato misali in ce mutum ya rasu ya bar akh li ab, ya bar jadd. To kaga idan aka samu irin wannan, an samu wato ɗaya daga cikin wato halat na wato abin nan, kaka tare da ‘yan uwa. Misali na biyu, ina iya kawo ‘yar uwa, sai in kawo kaka, jadd. Kaga a nan babu wani tare da su, su zallansu ne. Shine madalla, wato su kasance su zallansu, ma'ana uban uba tare da ‘yan uwa ko shaƙiƙai ko li'abbi. Kada wani sahibin farali ya shigo a ciki. Sahibin farali kamar misali wato abin nan, mijin aure, ko misali zauja ta kasance tare da su. In ce misali ukhtun shaqiqa, jadd. Kaga an samu wato sahib fard a cikin su, to ba wannan ake buƙata ba. Ko wani misalin daban, in ce zauja, um, ukht, jadd. Kaga har ila yau an samu sahib fard, shine wa? Ita ce wato abin nan, zauja, wato matan aure da kuma uwa. Duk waɗannan wato ashabi furud ne. To halan da muke kai aka ce kada ya kasance wato tare da su wani magadi ta hanyar farali, su kasance ma'ana su zallansu, ‘yan uwa ko shaƙiƙai ko li'abbi tare da wato kaka. Ina fata an gane. To saboda haka wannan misali ba shi a ciki, saboda mai kasancewan wato sahibu fard tare da su, ba zallansu ba ne. Nan ma wannan misali ne da ba shi cikin wato abin nan ita wannan hala, saboda kasancewan sahibu fard ita ce matan aure tare da su, ma'ana tare da wato abin nan, kaka da ‘yan uwa. Nan ma wato wannan hala ba ta a ciki saboda kasancewan wato mutane biyu daga cikin ashabi furud tare da su, wato matar aure da uwa, duk waɗannan ashabi furud ne. Ko misali in ce ga abin nan, akh li um da um da jadd da akh shaqiq. Yanzu misali akwai wato ashabi furud tare da su, ba su zallansu ba ne. Idan muka yi zancen su zallansu, su waɗannan guda biyu, amma ga abin nan, shi wannan sahibi fard ne, ita wannan ma sahibi fard ne. Kenan ita wannan hala ma ba ta a cikin halat ɗin da muke son mu yi magana a kansu. Ina fata an gane. To madalla.
Sai mu sake dawowa a nan tukuna. Nan aka ce an yakuna ma'ahum sahibu fard, ya kasance tare da su akwai magadi ta hanyar farali. Su ne waɗannan misalai da muka ce ba su a ciki. To kenan dukkan waɗanda muka share a nan, waɗannan misalai da muka goge muka sa musu wannan alama, misalai ne da za su iya kasancewa a nan wuri. Ina fata an gane. Ma'ana kada su kasance su zalla shine ma'anar. Nan kuma su kasance su zallansu, nan kada su kasance zallansu. Yanzu misali, a wannan misali sai in ce um, jad, akh shaqiq. Wannan misali ne. Misali na biyu in ce akh li um, sai in ce jad, sai in ce ukht shaqiqa. To duk waɗannan misalai kaga an ya nan an samu ƙwaya biyu, ɗaya ga biyu, sannan ga wato abin nan kaka da ɗan uwa. Ina fata an gane. To yanzu shine malam ke cewa wa'lam bi anna al-jadda zu ahwal umbika anhunna ala tawali. Yace kasancewa shi kaka yana da ahwal, ahwal ɗinsa ga su a nan, ko ya kasance wato abin nan tare da shi, ko kai wato su kasance su zallansu da shi da ƴan uwa ko shakikai ko li'abbi kawai su zalla, ko ya kasance tare da su magada ta hanyar farali, ba zallansu suke ba. Ina fata an gane. Ya ce wa'alam bi anna al-jadda zu ahwal umbika anhunna ala tawali. Sai ya ce wato manzuma ta 104, yuqasimu al-ikhwa fihinna idha lam ya'ud al-qasmu alayhi bil adha. Yuqasimu al-ikhwa fihinna idha lam ya'ud al-qasmu alayhi bil adha. Aka ce yuqasimu al-ikhwa fihinna idha lam ya'ud al-qasmu alayhi bil adha. To a nan idan muka ce ahwal ɗinsa, ita abin nan hala ta farko tana nan wato kaso kamar haka. Ita wannan hala ta farko tana nan kaso kamar haka. Bayanin da muke yi, kaga duk wannan na daga cikin ahwal, duk wannan da muka yi, da muka kawo kaso na farko ya kasance wato ahwalin an kasa su gida biyu. Sa'annan shi wannan na farko ya karkasu kuma kamar haka. Ina fata an gane. Duk wannan suna shiga ne a cikin manzuma ta 103, wa alam bi annal jadda zu ahwal. Ina fata an gane. To nan da aka ce Allah ya kuna ma'ahum sahibu fard, kada ya kasance, ma'ana su kasance su zallan su ne, kada ya kasance tare da su wato abin nan magaji ta hanyar farali. To wannan yakan karkasu kamar haka: ga kaso na farko, ga na biyu, sai mai bi masa na uku, ga su kamar haka. Ma'ana an takuna al-muqasama ahaddu lil jadd, an takuna al-muqasama ahaddu lil jadd, an takuna al-muqasama ahaddu lil jadd. Abinda ake nufi wato Su yi raba daidai, wato shi kaka ya yi raba daidai da ‘yan uwa shaƙiƙai ko li'abbi, shi ne mafi alkhairi a gare shi, shi ya fi masa, shi ya fi masa. Ina fata an gane, ya fi samun tsoka a nan wurin. Idan aka zo zancen abin nan almuqasama, wato kamar an shigo a babin lizzakari misal hazzil unsayin kenan. Kenan za namiji zai samu, haka shi ma zai samu. Idan kaka, yanzu misali, kaka na iya kasance, dan uwa na iya kasancewa tare da yar uwa, ko ba haka ba ne? Idan dan uwa ya kasance tare da yar uwa, sai mu ce su uku ne a nan. Kamar ya su uku, shi wannan za a yi kirge a kansa sau biyu, ita wannan kuma a yi kirge a kanta sau ɗaya. Ina fata an gane. To yanzu idan ka zo abin nan, idan ka zo rabo, sai ka yi haka, wato abin nan, sai ka ƙirga ɗaya, biyu, uku, sai ka sa uku a nan, ka ba wannan abin nan biyu, ka ba ta ɗaya. Ina fata an gane. Idan kuma ka kawo misali, wato ɗan uwa abin nan shaqiqi, misali ɗan uwa shaqiqi kuma da abin nan ‘yar uwa shaqiqiya da kuma shaqiqiya. Yanzu misali, har ila yau lizzakari misal hazzal unsayin kenan. Yanzu a nan sai ka ce ɗaya, biyu, uku, fudu, ɗaya, biyu, uku, fudu. Akan ɗa namiji sai ka yi kirge so biyu. Yanzu misali, sai ka sa huɗu a nan. Idan ka sa huɗu a nan, shi yana da biyu, wannan, ita wannan tana da ɗaya, wannan ma tana da ɗaya. Ina fata an gane. To yanzu shi ake nufi da almuqasama. Yanzu misali, idan suka kasance, yanzu ɗauki wato abin nan, ɗan uwa shaqiqi da kuma ɗan uwa shaqiqi. A nan sai ka ce mutane ne abin nan, kai biyu gare mu a nan, sai ka sa biyu a nan, in ya so ka ba kowanne daga cikin su ɗaya ɗaya, saboda babu fifikon wani ɗan uwa akan ɗan uwansa. Fifikon da ke akwai shine tsakanin wato namiji da mace. Ina fatan an gane, lizzakari mithlu hazzil unthayayn. To kaka idan aka shigo a zangon wato wannan babi da muke kai, to kaka akan mu'amalance shi kamar ɗan uwa. Ina fata an gane, kason da ɗan uwa zai samu, shi ma zai samu. Idan ya kasance tare da ‘yar uwa, yanda ake rabo tsakanin ɗan uwa da ‘yar uwa, haka za a yi rabo tsakanin kaka da ‘yar uwa. Ina fata an gane. Idan aka samu ɗan uwa da ɗan uwa da ‘yar uwa, kason da ɗan uwa da ɗan uwa za su samu, wato abin nan, kaso biyu, kaso biyu abin nan a kan kason ‘ya mace, to haka shi ma kaka idan ya kasance wato tare da ɗan uwa da ‘yar uwa, abin da ɗan uwan ya samu haka za a ba kaka, in ya so abin nan daidai wa daida, in ya so ita ‘yar uwa sai ta samu rabin abin da suka samu. Ina fata an gane, sai ta samu rabin abin da suka samu. Yanzu misali, wayannan bayanai da nake yi, wato abin nan, wa bil misal yattadihu al maqal. Yanzu sai in ce ga ‘yar uwa a nan, ko in ce ga ɗan uwa, ga shaqiqiya, shaqiqa. Ga kuma misali na biyu, ɗan uwa, ga ɗan uwa, ga shaqiqa. To a wannan misali idan aka kawo kaka tare da su, sai in ce jad da ɗan uwa da shaqiqa, sai in ce jad da ɗan uwa da ɗan uwa da shaqiqa. Za ka ga kaka a wayannan misalai za a bashi, wato zai samu kason da shi ɗan uwa ya samu. Wayannan misalai nake bayarwa saboda mu fahimci wato ita wannan nukuta da muke kai, wannan gaba da muke kai, saboda mu fahimce ta, wato mu fahimci me ake nufi da al-muqasama. Yanzu misali, ɗan uwa da shaqiqa, sai mu ce kai uku muka samu, sai ɗauki biyu, ta ɗauki ɗaya, lizzakari misal hazzil unsayayn. Nan sai mu ce mun samu kai biyar, saboda ɗaya, biyu, uku, fudu, biyar, sai mu sa biyar a nan. In ya so wannan ya ɗauki biyu, wannan ya ɗauki biyu, wannan, ita wannan ta ɗauki ɗaya, lizzakari misal hazzil unsayayn. To kaga babu kaka a nan. Idan muka zo nan ɓangaren da akwai kaka, sai ka samu abun da shi wannan ɗan uwa ya samu, shi kaka zai samu. Me aka samu? An samu al-muqasama, an samu al-muqasama. Sai mu ce yanzu kai nawa gare mu a nan? Sai mu ce ɗaya, biyu, uku, fudu, biyar. Nan kuma mun samu kai biyar. A nan sai mu ce abin nan, misali, abin da shi wannan ya samu, wannan biyu, wannan biyu, ita wannan wato abin nan ɗaya.
Ina fata an gane. Nan ma haka. To wa'annan zallan misalai ne nake bayarwa saboda in fito da abin nan, in fito da abin nan kalmar muqasama, wato me ake nufi da muqasama, wato abin da shi dan uwa ya samu shi kaka zai samu. Ina fata an gane, abin da dan uwa ya samu shi kaka zai samu. To, tayyib. Yanzu muna kan ita hala ta farko, ya ce an takuna al-muqasama ahadhu lil jadd, ya kasance wato abin nan al-muqasama ta kasance ita ce kaso mafi tsoka ga shi kaka. Ina fata an gane. Wannan ita ce hala ta farko a ƙarƙashin ita wannan abin nan hala. Hala ta biyu, an tastawiya al-muqasama wa thuluth, ya kasance wato al-muqasama da sulusul mal, ya kasance muqasama da abin da sulusul mal shi ya fi wa kaka. Ta ƙarshe, an yakuna sulus ahazzu lahu, wato gadan sulusi shi ya fi wa kaka. Ina fata an gane, gadan sulusi shi ya fi wa kaka. To wannan halat ɗin nan za mu bijiro da abin nan misalai a kansu. Wato hala ta farko, an takuna al-muqasama ahazzu lil jadd, za mu zo mu yi bayani, wato mu yi bayanin adadin wato misalai da ka iya kasancewa a ƙarƙashin ita wannan hala wato ta farko. Sa'annan sai hala mai bi mata, sai kuma hala mai bi mata. Shine yake cewa a nan, yuqasimu al-ikhwa fihinna idha lam ya'ud al-qasm alayhi bil adha, wato je za a yi musu raba daidai matuƙar raba daidan bai cutar da shi kaka ba. Idza lam ya'ud al-qasmu alayhi bil adha, matuƙar wato raba daidai bai cutar da shi kaka ba. Ina ga duka duka da haka muka zo ƙarshen karatunmu na yau. Abinda muka karanci na daidai, Allah karɓa mana, sanya mana a mizani. Inda muka yi kuskure kuma, Allah gafarce mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.